A wannan bidiyon zan koya muku yadda ake ƙara scene. Wato in bidiyon ka yi shi misali sakan 10 ne ko sakan 15, ka riga ka haɗa prompt ɗinka an yi bidiyon, to sai ka ga bidiyon ya hito kuma kana son ka ƙara wa'insu abubuwa a cikin wa'insu scene scene ɗin yanda zai ƙara armashi sosai. Kamar yadda dai kuke ganin nawa, yanda mutane dama suna tambaya ta, maimakon su ga sakan 15 daidai, in ma na yi amfani da one dot video, sai su ga nawa ya wuce ya kai sakan 20, sakan 25. Wanda bayan na yi bidiyon ne na kunna shi, kun san AI yanda yake. Zai maka bidiyon ka ga wani guri ya kamata a ce an ce wani abu ko ya kamata wani abu ya faru kuma bai faru ba. So sai ka yi amfani da wannan damar ka kuma ƙara wannan scene ɗin kuma ya tashi bidiyon ka ya ƙara armashi yanda ya kamata. To ku biyo mu a sannu a sannu don ganin yanda za ku yi amfani da shi. Alal misali yanzu za mu iya ɗaukar kamar misali ga wani nan, wannan bidiyon za mu iya ɗaukar shi wannan. Kamar yadda kuke gani, bari ku ga abin da ya faru. Kun gani? Zaki ne ya zo garin, sai kuma wannan makahon tsohon ya ce su kwantar da hankalinsu, ba abin da zai faru. So abin da kawai ya ƙare da shi kenan a nan gurin, daga nan ba wani abu. To kun ga ai kamata a ce zakin ya ruga da gudu, ya ji tsoro ya ruga ko makamancinsu. So kun ga nan ina buƙatar ƙari a cikin wannan scene ɗin. So abin da za mu yi na farko shine za mu ɗauki wannan scene ɗin namu mu kai shi a cikin video editor mu. Daga nan sai mu san ina ne ya kamata mu ƙara wani abu. Ga shi nan za mu tai video editor mu. Zan je in buɗe CapCut domin in yi aiki da shi. Ga shi nan na buɗe CapCut ɗina, saboda haka sai in shiga gurin add new video, sai in je in nemo wannan bidiyon nawa wanda zan iya ganin shi a cikin inda na ajiye shi. Ga shi nan misali, yauwa. Ga shi nan zan ajiye shi. Ga nan na zo gurin wanda zan ɗauka, wannan ne. Kun ga sai in yi adding ɗin shi a cikin scene ɗina. So bayan na yi adding ɗin shi a haka, zai shigo min cikin CapCut kamar yadda kuke gani. So kun ga sai in ja shi haka in ga wannan mutumin ne ya rugo da gudu yake cewa zaki ya shigo, kowa ya ta kan shi. Sai tsoho dai misali haka sai ya ce a'a, ba wanda zai ta kan shi, ku tsaya, ina da hikimar da zan yi ma wannan zakin. Yauwa, kamar yadda kuke gani, sai ga nan zaki yana yau ba inda za ni, misali kenan, ni nake ba da wannan labarin na wanda ba haka yake ba, yau ba inda za ni sai na ci abinci a nan garin. Kamar misali haka ka tsoho sai ya ce maka to kun gani dai, to sai ya duƙa haka. To abin da zan yi a nan gurin, tsohon kamata ya a ce ya juya ya gaya ma mutanen gari cewar kowa ya ɗauki sanda ya riƙe, kada wanda ya motsa da sauransu. So abin da ya kamata a yi kenan a nan. So me zan yi yanzu? Ina buƙatar hotunan da zan je in ƙara creating wani scene da su, wanda sai in je in buɗe shi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani gashi zan buɗe bidiyon a haka kamar yadda na koya muku da yadda ake yi a Grok. So abin da za mu yi kenan a nan gurin. So kun ga gashi. Zan iya ɗauka abubuwa da yawa saboda Grok in bashi don ya fahimci abin da nake so ya yi. Na farko zan tunda ban son zakin shi kanshi ya canza, so abin da zan yi, zan yi screenshot ɗin shi kanshi hoton zakin. Zan kuma yi screenshot ɗin, yauwa, kamar misali gashi yanzu na yi screenshot ɗin wannan zakin a nan kenan. Ko kuma in canza shi ya bani wanda yake environment ɗin ma kada ya canza. So abin da zan yi, zan ɗauki inda yake nuna har tsohon nan zan ɗauki hoton shi. Kamar yadda kuke gani gashi. So haka ake yin abun. Kun ga tsohon nan zan ɗauki screenshot ɗin shi, gashi na ɗauki screenshot ɗin shi wannan kenan. Kamar yadda kuke gani. Zan aje wannan hoton tsohon kenan da na ɗauka wanda zan yi aiki da shi. Duk dan in yi maintaining me consistent characters. Wannan kuma zan ɗauki wannan shi ma wanda tsohon ya kalli jama'a dan shi ma me dan in samu environment ɗin ba tare da an canza min environment ɗin ba ko tarin jama'an kamar yadda kuke gani. So haka hikimomin suke. Sannan kuma sai in ɗauki screenshot ɗin me, in ɗauki screenshot ɗin shi ma kuma zakin da kuma bayan shi ya kasance environment ɗin ne, wato yanayin gurin ne ba tare da an canza min ba. To kun ga na samu guda uku a nan ciki. So me ya rage mana yanzu kuma? Tunda muna da hoton mu guda uku, sai kuma mu koma mu je zuwa, bari mu je mu ga hotunan namun kafin mu tafi can ɗin. Kamar yadda kuke gani zan dawo baya, zan fita gurin sai in je gurin hotuna na, ga su. Kun ga abin da na tara in kun lura. Kun gani ina da hoto, gashi ina da wannan na zakin kenan, kuma sannan ina da na wannan tsohon da yake kallon su, sannan kuma ina da wannan tsohon da yake haka dan in samu kamannin shi yanda ya kamata. So me ya rage mana next? Sai kuma mu tafi Grok. Grok suna da matuƙar amfani yanzu gurin editing hoto kamar yadda muka ce, balle ma hotunan da za ka riƙa saƙa su a cikin fim.
Yauwa, ko a cikin ɗan bidiyon ka mai dogon zango ko mara dogon zangon ma, in dai za ka ƙara dai scene. So yanzu gashi mun shigo cikin Grok ɗinmu. Da muka shigo cikin Grok ɗinmu, abin da za mu yi, mu dawo gurin wannan edit image ɗin kamar yadda muka nuna muku dama. Gashi ka shigo cikin edit image. Saboda haka ga hotunan ka nan kana da su gaba ɗayansu. To yanzu kamar yadda kuke gani a nan gurin, yanzu sai in ce ma, sai misali sai in taɓa wannan zakin. Kun gani? Sai kuma in taɓa wannan mutumin shi kanshi. Dukansu zan kai su, misali zan fara kai zakin. Kun gani, kamar misali haka. Kun gane? A nan kenan. Sannan sai kuma in ƙara ɗauko wani mutumin. Yauwa, sai in kawo wannan mutumin shi ma kamar yadda kuke gani. Gashi shi ma na kawo shi. Kun ga na kawo shi ko? Sannan kuma sai in ƙara shiga in ɗauko waƴansu hotunan mutanen su ma kamar yadda kuke gani shi ma. Gashi shi ma na kawo su haka. Ya kuke gani? Kun ga na haɗa duka guda ukun a nan ciki. To kun ga abin da dai duk ƙauyen dai duk abin da zai faru dai a nan ciki zai faru. To yanzu sai in gaya ma shi AI ɗin, wato Grok ɗina, editing ɗin da nake son ya mini. Yauwa, sai in ce mai misali ina son mutumin nan ya kalli jama'a ya kawo musu itatuwa. Kuma misali gashi zan rubuta. Yauwa, to gashi abin da na rubuta kamar yadda kuke gani. Da farko dai na ce "Using these images as reference and maintaining consistent characters", kada a samu canjin character, location da sauransu. Create image showing this old man. Kun gani, talking to the people while many sticks are in front of them to carry for self-defense. Misali kenan. So za mu yi attempt na farko, saboda in mun yi wani attempt na farko da idan bai bamu ba, so abin da za mu yi, agent za su yi aiki. Dama daga nan gurin ne sai kuma agent su yi picking. Idan baka samu abin da kake so ba, to duk canjin da kake so agent zai maka. Gashi na tura. Akwai network problem kenan. To zan danna try again, gashi. Kun gani ga nan, to agent ya yi picking tun yanzu. Gara ma da ya ɗauka tun yanzu domin aikin ya yi kyau yanda ya kamata. So yanzu ga nan agent yana thinking. Kun gani, to yanzu zai fahimci me ya kamata a yi. Za mu ga me suke rubutawa a nan ciki. Gashi nan agent suka ce "User want a new image based on the three", kun gani, "reference provided". Ga nan agent, daɗin agent kenan a Grok, saboda Grok duniya ne yanzu. Analyzing the reference, kun gani suna bincikawa su gani, sun gani akwai close up lion image 2 kuma waye waye, sai ga nan suka bamu result. To da gashi nan za mu ga me sakamakon da suka bamu. Gashi nan yana reading, za mu ga me abin da ya bamu, sai mu ga me kuma mataki na gaba. So kun ga wannan shine sakamakon da ya bamu na farko, wanda ya ƙaro mata da yawa. So amma dai duk da hakan ya yi making sense. So kun ga dai sun fahimci abin da nake so. Saboda me? Ai zaki ne dama kamar yadda kuke gani zai shigo cikin garin. While kuma kun ga ga mutumin a gaban shi, ga kuma itatuwan da na ce a ɗauka. Sai dai duka mata ne a ciki, wanda ba haka ya kamata ba. Saboda haka me zan yi? Sai in yi gyara. Kun ga in kun lura ku fahimci yadda shi wannan hoton yake. Kun gani? Abin da aka canza ɗan kaɗan ne. Saboda haka sai mu je mu duba, kun ga ga lion ɗin nan. Kun ga dai kun duba bayan shi dai, kun ga dai ai filin ne yanda ya kamata. To kun ga consistency ya zama daidai yanda ya kamata. Sannan me? Abin da za ku ƙara la'akari da shi shine shi ma tsohon gashi nan. In kun lura kayan shi ga su nan, kuma shi ma ya zama yanda ya kamata, dama hoto ne daga nesa. Sai kuma me? Ga kuma wannan reference ɗin kenan. So in kun lura a gaban kun ga bidiyon, kun gani a gaban hoton, kun ga wannan shi ma mata suna da yawa a ciki. In kun lura duk mata sun fi yawa, ba maza sosai a ciki. Kuma kun ga ga 'yar bukkan nan guda biyu a nan gurin. Ga kuma inda tsoho ya nuna, wanda ba wannan ba mu buƙatar shi, dama muna son a fahimci kallon mutane ake so. Ina son iya ya ga yanayin mutane, shi yasa dama na ɗauki wannan hoton, shi ba wai da shi zamuyi ba. Yauwa. Saboda haka kuma a nan gurin me kuka gani? Kun gani ga 'yar bukkan nan ma da kuke gani ga ta nan, ga banda 'yar bukkan nan ga gurin saida saide rumfar saide saide saide. Kun gani ga su ma sun bayyana a nan gurin. To kun ga AI ɗin nan fa yayi matuƙar ƙoƙari a nan gurin kamar yadda kuke gani. So me zan yi? Na ga dama ma in yi amfani da shi kanshi wannan ɗin. In kuma na ga dama sai in ce a ƙara mutane a ciki. Misali, sai in kawai ce ma AI ɗin a nan gurin "Add many male in the image."
Ko in the crowd misali. Saboda ai duk mata sun fi yawa a ciki. Saboda haka sai in ƙara tura shi, shi ma sai mu gani. To kun ga da na tura, kun ga ga yanan agent ɗin yana thinking. So amfanin agent ɗin kenan, shi yasa na ce yanzu mun daina wahala gurin samun gyaran hoto ko wani abu makamancin su. Saboda haka bai kamata a ce muna shan wani wahala ba. So bayan na samu wannan hoton, na mataki na ɗaya kuma sai in kuma nuna kuma inda hoton kuma zakin shi kuma ya ruga. Shi ma is very important. Kamar yadda kuke gani yanzu. Kun gani yanzu da na ce a ƙara mini maza a ciki. Kun ga aiki ya ƙara kyau ko? Kun ga maza sun ƙaru a ciki. So kun gani agent zai fahimci abin da kake so kuma sannan ya baka abin da kake so ba tare da ka sha wani wahala ba. Saboda haka me sai in yi saving wannan. In na ga dama kuma sai in ce a cire min wannan watermark ɗin a ciki in bana buƙatar shi. While daga baya zan yi shi. Ga yanan shi ma kuma na yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. So me kuma ya rage min? Sai kuma a nuna min inda lion ɗin kuma ya ruga shi kuma, yauwa. Sai in ce misali, sai kuma in ce let the old man, kamar yadda kuke gani, face the lion and the lion run away. Run away. Run away, yauwa, kamar yadda kuke gani. Run away ma ya kamata a sa, amma normal da Turanci ne dai su ma su gane yadda suke ni. Yauwa, gashi dai kamar yadda kuke gani. Yauwa, gashi nan suna thinking agent ɗin daga nan gurin kuma za su san abin da ya kamata wanda muke saurare insha Allah shi ma yanzu za ku ga sun bamu hoton. Yauwa. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi kun ga tsohon ya juya, ga kuma lion ɗin a can gurin. Saboda haka sai shi ma mai saving wannan, kun ga shi ma ya bada ma'ana yanda ya kamata. So haka sai mu taɓa shi ma sai mu downloading ɗin shi. To kun ga yanzu mun gama samun hotunan mu da muke son mu yi amfani da su kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai mu kulle wannan gurin, sai mu kuma koma wurin generating video. So kafin mu generating video, abin da za mu yi, muna iya mu cire watermark ɗin da ke cikin hotunan da muka ƙirƙira. Kamar yadda kuke gani wa'innan guda biyun kenan. Na farkon gashi nan, sai mu ce ma gashi nan mistake ne na danna wani abu, amma dai ba matsala. Zan gaya mai ne dama ci mai zan ya cire min watermark ɗin nan kamar yadda nake buƙata. Kamar yadda kuke gani gashi, sai in ce remove the watermark. Ya kamata in ɗaura hoton, amma dai bari mu gani zai picking daga abun hoton da na bada. Gashi nan muna jiran shi. Ya zo gurin agent, ban so ya zo gurin agent ba. So amma dai daga can ma zan iya kawai cire watermark ɗin, amma dai agent ɗin ma za su iya cirewa. Gashi nan. Gashi nan kun lura, gashi nan ya ce remove the watermark. I can remove watermark directly from image. To kun ga agent ɗin ba zai iya wannan aikin ba. A inda dama ake iya aikin nan gurin editing ne kawai. Mistake ne da hannuna ya hau. Saboda haka gashi kamar misali yanzu gashi kun ga na taɓa wannan, sai in ce remove watermark. Gashi kuna gani. Gashi nan zai cire min agent. Kun ga su ai agent tunani suke kuma su suna da policy tattare da su. Amma shi a nan gurin ba ruwan shi. Kun gani ya cire min watermark ɗina. Kun ga na zo da abuna ba watermark, na wuce da wannan kenan. To in na tashi kuma na son ƙara yi shi ma ɗin, tunda agent ban san agent ya mun, sai in ƙara dawo new, sai in dawo gurin edit image ɗin nan. Kun gane kenan. Na dawo gurin edit image, sai kuma in taɓa shi ma wannan mai watermark ɗin. Saboda in ban san bidiyon watermark ya ta fito min, shi ma sai in ce remove the watermark. Kun gani? Shi ma ga yanan zai cire min. A agent bai iya cire watermark, amma kun ga anan AI zai iya cirewa saboda shi ba a sa mai wani policy ba da sauransu. Kun ga nan ma kun ga babu watermark ɗin, ya fita yanda ya kamata. Saboda haka shi ma sai in yi downloading ɗin shi. To kun ga me? Na haɗa hotuna na guda biyu wanda zan aiki da su gurin generating video. Saboda haka sai in koma baya domin kuma generating video.
To yanzu tunda mun samu hotunan mu kuma mun cire musu watermark ɗin, sai mu zo mu generating bidiyo, wanda za mu zo Grok ɗin da still mu ce create video kamar yadda kuke gani. Sai mu tafi gurin animate photos ɗin nan, sai mu ɗauko. Saboda haka sai mu ɗauki wannan na farkon kamar yadda kuke gani. Ga nan mun ɗauke shi wanda yake mutanen magana. Kamar yadda kuke gani, gashi mun kawo shi a nan gurin. So da muka kawo shi a nan gurin, sai mu rubuta abin da muke son ya faru a cikin bidiyon. Wato prompt ne wanda ba sai ka je ka sha wahala ba, kai da kanka za ka faɗi abin da kake so ya faru. To wani lokaci in ka kawo ma prompt ɗin ma da ChatGPT ba ko wani abu, sai ka kana ta ba Grok ɗin wahala. A kai ka faɗi ra'ayinka, ya kake son, me kake son ya faru a nan gurin, shine kawai ya kamata. Gashi nan yanzu zan sa haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi na rubuta abin da nake son ya faru. Na ce "Let the blind old man", makahon ya ma mutane shi magana, kada su ji tsoro. Kamar yadda kuke na rubuta "telling them in Hausa", sai na bayanin inda Turanci ne kai, in ma da Hausa ne ka yi, AI ɗin dai zai fahimta. Shikenan kawai sai ka tura don yi ma generating abin da kake so. Gashi na tura nawa. So yanzu za mu ga sakamakon da zai bamu. Yauwa, idan ya yi mana to, idan bai mana ba kuma muna iya canza sabo. So haka dai za ka rinƙa yi, haka za mu dinga yi domin samun scene ɗinmu yana fita yanda ya kamata. Yanzu gashi nan yana creating image na farko, bidiyo na farko. So za mu ga sakamakon da zai bamu a cikin sakan 10, me zai faru. A cikin sakan 10 nan in ya ma yawa, ka ga dama ka yanke inda aka yi in shirme, inda kuma ba a yi shirme ba sai ka tafi da shi. Yauwa, yanzu dai gashi yana reading, za mu ga sakamakon da zai bamu. Sannan kuma hotonmu na gaba shi kuma za mu sa ya kasance lion ɗin kuma let the, za mu ce kuma shi kuma lion ɗin ya ruga while su mutanen garin kuma sun tunkare shi. To haka abin yake dai ba tare da wani wahala ba. In sha Allah duk wanda ya koma yana irin wannan hikimomin zai ga yana tada bidiyon shi gwanin ban sha'awa, kuma yana ba da saƙon da yake son ya ba da. Maimakon a ce kawai ka ba da, kawai an baka sakan 15 kawai ka loda shi kawai kai posting ɗin shi anyhow. Ai in kana haka to kai kanka za ka shiga cikin jerin waɗanda ba su da wani content mai kyau. So wannan hikimomin ake yi. Ka san yadda za ka yi ka 'yan dabaru a cikin harkar don ka ba da wani abu mai ma'ana. Shi ne za ku ga mutane na yi kuma za kuma suna samun abin da ya kamata a lokacin da suke. Yanzu dai gashi za mu ga sakamakon da zai bamu. Gashi yana nan a 100%. Yauwa, to kun gani?
Kada ku ji tsoron wannan zaki, ku ɗauki sanduna don ku kare kanku, kada ku ja da baya, ku yi ƙarfi, ku tsaya tsayin daka tare, kare juna. Ku yi hankali amma kada ku ji tsoro. Allah yana tare da mu. Kada ku ji tsoron wannan zaki, ku ɗauki sanduna don ku kare kanku, kada ku ja da baya, ku yi ƙarfi, ku tsaya tsayin daka tare, kare juna. Ku yi hankali amma kada ku ji tsoro. Allah yana tare da mu. Kada ku ji tsoron wannan zaki.
Kun ga wannan yayi mana.
Ku ɗauki sanduna don ku kare kanku, kada ku ja da baya.
Sai in downloading ɗin shi.
Ku yi ƙarfi, ku tsaya tsayin daka tare, kare juna.
Bayan na downloading ɗin shi, sai kuma in dawo baya kuma sai in ɗauko wancan.
Ku yi hankali amma
Kun ga yayi yanda ya kamata. So sannan kuma ga wannan. Shi kuma shine wanda kuma za a ce mutanen garin su kuma sun tunkari zakin and the zaki run away. To abin da zan rubuta a nan gurin shine. To yanzu kuna gani gashi kuma wannan wanda kuma na rubuta shi kuma na ce su tunkari zakin kuma zakin ya ruga. Then they are happy. Kun gani? Because they are all safe. Let them talk in Hausa. Abin da na ce kenan. Shi ma gashi sai in tura. Sun ce generation ɗin ba zai ba. Amma ba matsala ba ne, dama yakan yi haka. Sai ka zo ka sake yi. Ya rubuta abin da na rubuta. Yauwa, ga nan na rubuta yanzu again na ce min generating. So za mu ga sakamakon shi ma da zai ba mu yanzu. So haka abin yake kamar yadda dai kuke gani, gashi dai muna jira ya gama loading. Da zaran ya ɗauka za ku ga ya fara reading don ba mu abin da muke buƙata. So Grok yana da matuƙar amfani gurin ƙirƙirar bidiyo kamar yadda kuke gani. So kawai dai abin da za mu ce dai 48,000 ɗin ne ba kowa zai iya biyan ta ba. Kamar yadda kuke ganin nawa, ina amfani da free version ɗin ne da aka ce kwana 7 kyauta. Bayan kwana 7 sai in deciding shin zan biya 48 ɗin ne ko zan haƙura sai in cancelling. So me za ku ce game da wannan? Gashi nan dai yana reading, za mu ga sakamakon da zai bamu. To zarar ya bamu sakamakon, idan ya yi mana daidai sai mu downloading ɗin shi. Sai mu je cikin wannan bidiyon namu mai sakan 15, sai kuma mu jajjona su ya ba da ma'ana fiye da ma'anar da yake da ita a da.
Kun ga zai bada ma'anar da ya kamata a ce kai kanka ya kamata a ce haka ya kamata ka tsara bidiyon ka, ba wai kawai da an baka 15 second ba ka loda shi. A'a. Daga wannan insha Allahu ina tunanin kowa zai rinƙa amfani da wannan hikimar domin samun sakamako mai kyau a duk lokacin da yake ƙirƙirar bidiyon shi na AI. Yanzu nan gashi ya je 100%, za mu ga me zai bamu, sakamakon da ya bamu. Idan ya mana sai mu tai da shi, idan bai mana ba kuma sai mu ƙara generating domin mu samu abin da muke buƙata. Kamar yadda muka ce muku, AI ba lalle ba ne attempt na farko ka samu abin da kake so. So amma kuma akan samu ɗin ko da yaushe ma ka ga kana tafiya smoothly. To gashi nan dai muna jira dai ya kai 100%, za mu ga sakamakon da zai bamu, gashi nan.
Ku tsaya tsayin daka, kada ku ji tsoro, zaki hana gudu. Za mu yi nasara. Ku tsaya tsayin daka, kada ku ji tsoro, zaki hana gudu. Za mu yi nasara.
Kun ga wannan dai an canza min kamannin tsohon.
Ku tsaya tsayin daka, kada ku ji tsoro, zaki hana gudu. Za mu yi nasara.
To yanzu dai kun ga dai haka ake yin shi. Yanzu dai kun ga wannan na bidiyon da ya mun na gaba, ma'anar shi bata bani yanda nake so ba, saboda na farko dai an canza min tsohon. Saboda me? Ai ya juya baya ne. Su kuma AI ɗin ba za su fahimci waye ba. Yauwa, AI ɗin ba za su fahimci wane ne kamannin shi ba. Dalilin kenan ya riga ya juya baya. So amma wannan ba matsala ba ne. Kana iya gyara shi yanda zai kasance ba tare da ya juya bayan ba. So abin da za mu yi kenan, misali mun ga dama mu yi amfani da wannan wanda ke da wannan tsohon. Kun gani ai shi AI ɗin zai fuskanci fuskar tsohon ko? Yauwa. Kamar misali yanzu sai mu ɗauke shi, sai kuma mu ce "Let the people face the waye waye", kamar yadda kuke gani dai, sai su tunkare shi. Amma sai mu ƙara misali "Let the blind old man and the people", kun gani, face the lion waye waye. To kun ga wannan ma zai bada ma'ana wannan. Saboda me yasa nake cewa blind ɗin? Saboda AI ɗin ko da zai canza AI kamannin jama'an, tunda wannan in ya abin da yasa AI ke canza kamannin jama'a idan ya losing kamannin ne. Kamar misali wancan kun ga ai ya juya fuskar shi, bai san ko waye kamannin ba. So amma inda fuskar tana gaba, AI ɗin zai fahimci wane ne shi, sannan kuma sai kuma ya ɗauke shi ya ci gaba da amfani da shi throughout cikin bidiyon ba tare da ya canza mai kamanni ba. So amma yanzu ga za mu sake mun ɗauki wanda ya fuskanci jama'an, duk da shi kanshi hoton ya yi nesa. So amma dai haka ake a taƙaice. Wannan shi hoton ya yi nesa wanda ba damuwa ba ne ba, za mu iya gyara shi. Ko kuma mu yi amfani da wanda lion ɗin yake shi kaɗai, sai mu ga lion ɗin kawai ya juya ya ruga. Shi ma ɗin duk ma'ana ce. Duk dai irin hikimomi ne nake baku wanda za ku fahimci yadda aikin zai kasance ba tare da kun sha wata wahala ba. Gashi nan za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu wannan.
Kansa zaki ba tare da tsoro ba.
Yanzu kun ga wannan gashi abin da ya bamu. Kun ga wannan ya fi mun daidai ma abin da nake so. Kun gani? Kun gani ko? So me ya rage mana? Kawai sai mu downloading ɗin shi. Wannan ya yi min yanda nake so. Kamar yadda kuke gani. Hatta shi wancan na farkon za ka iya yanke shi ka ƴan hikimomin da za ka yi a jikin shi, saboda ba a rasa ƴan dabaru. Kun gani?
Ku tsaya tsayin daka, kada ku ji tsoro, zaki hana gudu. Za mu yi nasara.
Shi ma zan download ɗin shi in amfani da inda kamannin ba su fita ba. Kun ga na yi saving ɗin shi. So da na yi saving ɗin shi, yanzu me zai rage min kawai? Sai kawai in taho video editor tawa kamar yadda kuke gani, ga ta CapCut ce dai zan buɗe. Da zarar na buɗe CapCut ɗita kamar yadda kuke gani haka, sai in taɓa gurin wannan bidiyon da zan aiki da shi kamar yadda kuke gani, ga shi na buɗe shi. Da na buɗe shi haka kawai sai in zo gurin wannan plus sign ɗin, wannan ɗan abun na adding ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai in ɗauko hotunan da bidiyon da nake so misali. Kun ga ai shi ga inda ƙarshen shi ya ƙare nan. Bayan na cire wannan abun sai in taɓa wannan. Kun gani, sai in sa videos ɗin da na generating guda ukun nan. So in na kawo su nan ciki gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, gashi na sa su, za su sauka a nan cikin CapCut ɗin. Kun ga tun a nan gurin ina da sakan 45, wanda duk in na yanke yanke na za mu ga abin da zai ƙare da ƙarshe. Kun gane ko? Kun ga dai lion dai ga ya ruga ana celebrating wannan. Da ƙarshe in cire wannan ɗan farin mutumin saboda na samu wannan. Kun ga tunda na samu ɗayan wannan. Kun ga wannan zan amfani da wannan damar wanda yake yi. Akwai wani nan gurin. Wannan gurin yanda suke murna ko? So haka abin zai kasance.
To da fatan wannan dai kun fahimce shi dalla dalla. In kuka bi shi, insha Allahu za ku yi naku yanda ya kamata. Sai kun ga yadda bidiyon nawa ya fito kuma.